Sanarwa ta musamman ga waɗanda suka cike tallafin kuɗi na RRR. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwan ka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kada ku manta ku yi mana like na wannan bidiyo, mun gode. Kamar dai yadda ku na faɗa, ga wata muhimmiyar sanarwa ga wanda dukkanin ya san ya cike tallafin kuɗi na RRR. Kamar dai yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Da kun shiga zai kawo ku wannan shafi da kuke gani. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan tallafi na RRR tallafi ne da gwamnati ta shirya shi, wadda aka tsara shi domin a tallafawa talakawa da kuma masu ƙananan ƙarfi, musamman waɗanda annobar coronavirus ta shafa, da tallafin naira 5,000 5,000 har na tsawon wata 6, wanda da farko an fara turowa naira 5,000 5,000 ɗin waɗanda aka turo musu a farko. Baya daga nan kuma sai aka sauya tsarin ta yadda ake turo da 30,000 lokaci ɗaya a maimakon naira 5,000 5,000 har na tsawon wata 6. Wannan dai tallafi an jima ana yin sa tun a matakin farko, ko in ce waɗanda suka cike a mataki na farko tun dai suka fara cin gajiyar wannan shiri, yayin da waɗanda suka cike a mataki na biyu su ma suka ci gaba da karɓa. Sai dai kuma bayan wani dogon lokaci an sake buɗewa, yayin da aka ba da dama ga dukkanin wanda ya san ya nema ko kuma wanda bai nema ba da ya sake nema, wanda aka fitar da code ɗin wanda za a yi amfani da shi domin a nema ga waɗanda ba su nema ba. Wanda alhamdulillah mutane da dama sun nema tun a wancan lokacin, wasu kuma duk da hakan ba su nema ba, wasu kuma sun nema an karɓi bayanansu amma shiru, har yanzu ba su ji bayanansu ba. To da haka a yanzu dai wanda aka fitar kwanan nan, wanda mutane da dama suka cike ta hanyar danna wannan lambobin, to yanzu haka ana ci gaba da karɓan bayanai. Saboda haka a kowane lokaci ana bi kowane unguwanni ana kafa sunayen waɗanda suka yi nasarar samu ko suka yi nasarar shiga shirin, da kuma sunayen waɗanda suka cike tun a farko amma kuma ba a karɓi, an karɓi bayanansu amma kuma har yanzu ba a turo musu kuɗi ba. To wannan record nasu ne bai yi ba, shi yasa aka zo aka sake kafe wani sunayen. Da haka idan ka ga an zo unguwarku an kafe suna, to maza maza ka je ka ba da bayananka kamar yadda suka buƙata. Wasu kuma suna kira ne a waya, za su kira ka a waya su faɗa maka kan cewa ka ba su wannan bayanan da suke nema domin a shigar ma, saboda ga an shigar da wannan kuma daga nan sai batun turo da 30,000 ɗin. Da haka dukkanin wani wanda ya san ya nema ko ba karɓi bayanansa ba, to ya kwantar da hankalinsa. Ana bi kowane unguwa ana kafa sunaye kuma ana karɓan bayanai na mutane. Abubuwan da ake karɓa su ne kamar haka: akwai account number, akwai BVN, akwai NIN number, akwai phone number, akwai kuma photo, sannan kuma sai date of birth ɗinka, sai sunanka, sunan banki da sauransu. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin, ko in ce wasu daga cikin abubuwan da ake karɓa a wannan abu na RRR. Saboda haka dukkanin wani wanda ya san ya cike, to ya zauna cikin shiri, a kowane lokaci za a iya zuwa unguwarsu a karɓi wannan bayanan ko kuma a kira shi a waya. To sai dai kuma akwai wani abu da yake faruwa, dole a kula da shi. Kasancewar kamar yadda ake karɓan account number, BVN, NIN number da phone number da photo da kuma date of birth. To ana samun 'yan damfara, wato haka waɗanda suke azzalumai, suna bi su ma kamar yadda ake karɓa hakan nan suna karɓa. Amma kuma sun ya sha bamban da abubuwan da suke karɓa. Da haka waɗannan abubuwa da lissafo su ne wasu daga cikin abubuwan da ake karɓa. Amma idan ka ji an kira ka a waya an ce ka turo, an turo ma wani code a lambar ka, ka turo, ko kuma ka ba da sunan wani banki su faɗa ma wasu bankuna ce ka ba da, ko kuma su ce ka ba su lambobin jikin ATM ɗinka, to idan ka ji wannan ba daga RRR ba ne. Saboda haka sai a kula sosai, kasancewar yanzu ana kan abin, mutane da dama suna son yin abin su ga sun cike kuma sun ba da bayanansu. To shi yasa su ma suka shiga cikin wannan sabgar ta yanda za su karɓi bayanan mutum ta hanyar wayo. Da haka sai a kula, muddin ba a tambayi waɗannan abubuwa daga gare ka ba, to kar ka bayar. Misali, idan aka ce ka turo da wani code wanda aka turo ma shi a layinka, ko kuma ka ba da lambobin da suke ATM ɗinka ko suke bayan ATM ɗinka, to idan ka ji wannan ba daga RRR ba ne, saboda haka kar ka bayar. Amma RRR su unguwanni ma suka fi bi, sai dai idan ya kasance ayyukan ko ya musu yawa ko wani abin dai, to shine sai su dinga bi, sai su dinga kiran lambobin da aka shigar domin ka je inda suke ka ba da bayanin. Idan kuma ba ka kusa da inda suke, za su iya cewa ka turo musu shi ta WhatsApp. To wannan dai shine muhimmiyar sanarwar da RRR suka fitar. Saboda haka dukkanin wani wanda ya san ya cike, to ya zauna cikin shiri, a kowane irin lokaci zai iya ji an zo karɓan bayanansa. Ga waɗanda kuma suka cike ba su ji alert ba har yanzu, to su ma su kwantar da hankalinsu. In har kun bayar da bayanan ku daidai, to ba ku da matsala, insha Allah kuma za a turo muku. Ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an fahimta. Kada a manta, link ɗin yana description na wannan bidiyo. Na gode, Allah ya ba da sa'a, Allah ya samu dace.